Tashar Gasau TV aka kamo a kan manhajar YouTube ta cikin labaran ƙasa Najeriya. Da labaran namu na yau za ku ji cewa gwamnan jihar Neja ya ce ya kamata a rusa hukumar NAHCON saboda ta gaza. Ita kuwa ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta bayyana dalilai 12 na faruwar faɗan daba a jihar Kano. Gwamnatin jihar Sokoto ta cika alƙawarin tallafawa 'yan kasuwar da suka gobara a jihar. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran ƙasa Najeriya daga nan tashar ta Gasau TV, da kuma kanin labaran kuka riga kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Gwamnan jihar Neja Muhammad Umar Bago ya bayyana rashin gamsuwarsa kan yadda hukumar alhazan Najeriya NAHCON ta gudanar da shirye-shiryen aikin hajjin bana, yayin da yake amsa tambayoyin manema labarai a Saudiya game da yadda aka gudanar da aikin. Gwamna Bago ya yi kira ga majalisar dokokin ƙasar ta binciki NAHCON kan yadda ta kashe kuɗin tallafin aikin hajji na naira biliyan 90 da gwamnatin tarayya ta bata. Gwamna Bago ya ce a matsayinsa na gwamna zai buƙaci ƙungiyar gwamnonin ƙasar ta yi kira kan rusa hukumar NAHCON saboda cewarsa hukumar ba ta da wani amfani, ta gaza ta kowane fanni. Ya ce ya kamata shirya aikin hajji ya koma ƙarƙashin ikon jihohi ba gwamnatin tarayya ba. Gwamnatin tarayya ta girmi shirya aikin hajji, wannan abu ne da ƙaramar hukuma za ta iya shiryawa, da haka ina kira da a bar jihohi su riƙa shirya aikin hajjin jihohinsu kamar yadda wasu ƙasashen duniya ke yi. Gwamnan ya kuma nuna damuwarsa kan yadda ya ce NAHCON ta kasa samarwa gwamnoni da sauran manyan mutane masaukai a Mina, inda ya ce kakakin majalisar wakilan Najeriya da wasu gwamnoni sun kasa samun wurin zama su kwanta a filin Mina, lamarin da ya kasance abin takaici. Wasu na cewa muna ƙorafin ne saboda abin da ya shafe mu, hakika ya shafe mu. Saboda haka lokaci yayi da za mu tashi mu kiran a mayar da shirya aikin haji ƙarƙashin ikon jihohi. Ita kuwa ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Universal Declaration of Human Rights da ke jihar Kano a arewacin Najeriya ta fitar da sakamakon binciken da ta yi akan faɗan dabar da yake damun jihar. Babban daraktan ƙungiyar Kwamar Umar Sani Galadanci ne sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya aiko wa jaridar GTR Hausa a safiyar yau Lahadi, inda ya ce binciken nasu ya gano dalilai 12 da suka haifar da matsalar da ma hanyoyin magance ta. Kuma dai matsalolin da ƙungiyar ta gano sun haɗar da taɓarɓarewar shugabanci, ƙarancin ilimi, rashin aikin yi ga matasa, cunkoson ɗalibai a makarantun gwamnati da kuma ƙarancin dattijai a unguwanni. Sauran matsalolin su ne yawan rabuwar ma'aurata, ƙarancin sauke nauyin magidanta, sakarwa mata ragamar gidajen aure, cin amanar ma'aurata tsakaninsu, munanan kalamai ga yara daga bakin iyayensu, nuna ƙazamar soyayya ga 'ya'ya da ma rashin ganin laifin yaran. Da haka kuma Galadanci ce ya zama wajibi a haɗa ƙarfi da ƙarfe don magance waɗannan matsaloli ta yadda za a samu damar magance matsalar da ba a jihar Kano tun daga tushe kuma a samar wa al'umma makoma mai kyau. A ƙarshe ƙungiyar ta yi fatan Allah ya sa dukkan waɗanda suke da rawar takawa za su ɗauki dukkan matakan da suka kamata don magance matsalar ta yadda zai zama an ceto jihar da ma al'ummarta daga halin da suke ciki. Ita kuwa takwararta, wato ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, yaƙi da rashin adalci da mabibiya akan shugabanci na gari, wato War Against Injustice, ta bayyana gyaran katangar gidan sarkin Kano na Nasarawa a matsayin ɓarnar dukiyar talakawan jihar. Babban daraktan ƙungiyar Kwamared Umar Ibrahim Umar ne ya sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya aiko wa jaridar GTR Hausa a daren jiya, inda ya ce ya kamata gwamnati ta sauya tunani akan matakin da ta ɗauka na kashe naira miliyan 99 da naira 928,541 domin yin wannan aiki tun da ba shi al'ummar jihar suke buƙata ba. A cewar Comrade, ba mu amince da kashe wannan kuɗi ga gidan sarki ba a daidai wannan lokaci da aka gaza gyara makarantun firamare da ma cibiyoyin lafiya. Ƙungiyar ta ƙara da cewa ya kamata gwamnati ta mai da hankali wajen ba wa walwalar talakawan jihar fifiko maimakon wasu fitattun mutane, a don haka ta buƙaci a mai da wancan kuɗi inda mafi yawancin al'ummar jihar za su amfana. Kuma dai matsayin ƙungiyar ta zo ne kwanaki kaɗan da ta yi ƙarar alƙalin babbar kotun tarayya da ke jihar Kano mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman a gaban hukumar kula da alƙalai ta ƙasa NJC a ranar 20 ga watan nan da muke ciki bisa zarginsa da aikata wasu laifuka a kan shari'ar dambarwar masarautar Kanan. Kuma masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, Labaran ƙasa Najeriya na zuwa muku ne daga nan tashar ta Gasau TV wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube. Kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. Gwamnan jihar Sokoto Alhaji Ahmad Aliyu ya cika alkawarin da ya ɗauka a ba da tallafin sama da naira miliyan 100 ga 'yan kasuwar da suka yi gobara a watannin baya. Da yake jawabi a wajen raba tallafin, ambasada Sahabi Isa Gada, wanda shine shugaban kwamitin da gwamnan ya kafa don gano musabbabin faruwar gobarar da ta shafi masu siyar da babura tare da ba da shawara akan matakin da ya kamata a ɗauka, ya ce an tsara ba da tallafin ne la'akari da irin yawan asarar da 'yan kasuwar suka yi. Waɗanda gobarar ta shafa sun samu sama da naira miliyan 19 kowannensu, a inda waɗanda suka samu ƙaramin asara suka amfana da naira 300,000 kowannensu. Ambasada Sahabi ya ƙara da cewa kuɗin da gwamnan ya bawa 'yan kasuwar tallafi ne ba diyya ba, domin rage musu raɗaɗin asarar da suka yi, har ma ya buƙaci waɗanda suka amfana su yi amfani da kuɗaɗen ta hanyar da ta dace. A jawabinsa na godiya, shugaban ƙungiyar masu siyar da babura Alhaji Garba Gwaze ya jinjina wa gwamnan akan taimakon da ya yi musu, wanda ya nuna irin kulawar da gwamnan ke bawa al'ummar jihar. A ƙarshe Gwazi ya kuma bawa gwamnati da ma al'ummar jihar tabbacin yin cikakken amfani da tallafin kuɗaɗen don bunƙasa kasuwancin nasu. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa ta shawarci direbobi su haɗa kansu ta hanyar bin dokokin tuƙi. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar na ƙasa CRC Abdullahi Labaran ne ya ba da shawarar a yayin babban taron ƙungiyar gamayyar direbobin Najeriya GDN karo na uku, inda ya ce ta hakan ne za a samu raguwar haɗura a faɗin ƙasar. Haka kuma ya bayyana ƙoƙarin 'ya'yan ƙungiyar da ma kyakkyawar alaƙarsu da hukumar a matsayin abin a yaba, duba da alfanun da hakan ke haifarwa harkar sufuri. Da farko na sa jawabin shugaban ƙungiyar na Najeriya kuma Sadiq Abdullahi Jada ya ce taron nasu ya mai da hankali ne akan ƙaddamar da uwar ƙungiyar ta ƙasa. Haka kuma ya ƙara da cewa tuni suka fara wayar da kan sauran direbobi akan kyakkyawan tsarin ƙungiyar tasu domin su shigo a yi tafiyar da su, duba da yadda mambobin ƙungiyar suka kasance masu bin doka da oda a ayyukan su na yau da kullum. Taron ƙungiyar karo na uku dai ya gudana ne a ranar Juma'ar da ta gabata a jihar Kano, inda ya samu halartar shugabannin ƙungiyar na sassan Najeriya. Ƙungiyar matasa masu rajin wayar da kai kan sha'anin siyasa da shugabanci ta Rigar 'Yanci ta buƙaci mahukuntan jihar Kano su yi gaggawar kawo ƙarshen matsalar dabar da ta addabi jihar. Ƙungiyar ta sadda kan ne ta cikin wata sanarwa da jami'ar yaɗa labaranta Hafsat Bello Bahara ta aiko wa jaridar GTR Hausa a safiyar yau Lahadi, inda ta ce matsalar ba ƙaramar barazana take ga zaman lafiyar jihar ba. Ƙungiyar ta koka bisa yadda matsalar ke laƙume rayukan waɗanda ba su ji ba kuma ba su gani ba, lamarin da yake matuƙar cutar da al'umma da ma ɓata sunan jihar a idon duniya. Haka kuma ƙungiyar ta shawarci matasan jihar da su ƙauracewa aikata irin waɗannan ayyuka, da yadda zai zama sun ba da tasu gudunmawar wajen ciyar da jihar gaba maimakon mayar da ita baya. A ƙarshe ƙungiyar ta yi fatan mahukuntan amma dukkan masu ruwa da tsaki za su ɗauki dukkan matakan da suka kamata don magance matsalar cikin gaggawa. Bugu da ƙari, gwamnatin jihar Kano za ta kashe sama da naira biliyan 8 domin yin ayyuka a jihar. Gwamnatin jihar ta amince da kashe sama da naira biliyan 8 ɗin ne a yayin zaman majalisar zartaswar jihar na jiya Asabar, wanda Gwamna Abba Kabir Yusuf ya jagoranta. Kuma dai za a gudanar da ayyuka 25 ne ta yadda za su laƙume waɗannan kuɗaɗe. Amma wasu daga cikin ayyukan su ne sokewa tare da sake bayar da kwangilar gina makarantar midwifery a ƙaramar hukumar Gezawa akan kuɗi naira miliyan 770. Sai sake gina katangar gidan sarki na Nasarawa akan kuɗi naira miliyan 99, gyaran hanyoyin ruwa a gidan gwamnatin jihar akan kuɗi naira miliyan 126, faɗaɗa bututun ruwa zuwa kwanar 'yan shana da unguwar Rimi akan kuɗi naira miliyan 166. Labaran ƙasa Najeriya kenan, sai dai kafin mu sallama ga tashin muhimman kanin su. A labaran namu kun ji cewa gwamnan jihar Neja ya ce ya kamata a rusa hukumar NAHCON saboda ta gaza. Ita kuwa ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta bayyana dalilai 12 na faruwar faɗan daba a jihar Kano. Gwamnatin jihar Sokoto ta cika alkawarin tallafawa 'yan kasuwar da suka gobara a jihar. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.